Eh, to gaskiya wannan shekara mai gabatarwa, gaskiya ina son in cimma burin in samu jari yanzu nan in riƙe shi kamin wannan shekara mai zuwa in samu sana'a mai inganci wanda zan dinga yi ma idan na samu kuma in taimaki kuma na baya gare ni.
Yanzu a wannan shekara, na farko dai ina da gurin ma zan ci gaba da karatuna. So sometime ma na daɗe, akalla yanzu na kai shekara 8 kenan ina neman in yi karatu, in yi karatu, amma saboda karancin abin kuɗi shine ya hana ni in ci gaba. So wannan shekarar ma na zo zan ɗora ma, kuma na ga har yanzu dai da sauran matsalolluka na halin rayuwa yau da kullum. To amma duk da haka ina nan na dage dai, in Allah ya yarda, Allah ya hukunta, to insha Allah ina tsammanin zan ci gaba.
Don burina da shekarar na da mu shiga, Allah ya sa mu samu zaman lafiya da zaman lafiya a ƙasa. Kuma sannan kamar mu ɗalibai, babban fatan mu Allah ya sa wannan karatu, kar abin da ya faru a wancan shekara ya faru a wannan shekara, ya samu mun ci nasara ga abubuwan da muke so.
Burin da nake da shi, ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ubangiji ya sa mu shiga ya nuna mana wannan sabuwar shekara lafiya, kuma Allah ya ba mu nasarori a cikinta. Abubukan da suke faruwa wanda muke ciki yanzu da ɓangaren tsaro, wanda shine na farko abubukan da suke damun mu 'yan Najeriya. To ina fata Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Sai na biyu, akan ɓangaren harkar aiki na, ni direba ne. Yawa harkokin ayyukan nan namu, na farko muna fatan Allah ya sa shugabanninmu su gyara mana hanyoyi, sakamakon hanyoyinmu ba su da kyau.
To muna daidai fata na ga wannan shekara da za mu shiga, wannan sabuwar shekara, Allah ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci cikin kwanciyar hankali. Allah ya kawo mana zaman lafiya.